Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da saduwa wannan lokaci mai albarka a wannan shafi na Asadul Islam TV. Yan uwa, akwai abubuwan da ya kamata mu san ma'anoninsu da kuma sirrinsu. Shine akan abin da ya shafi kare, haushin kare. So da dama wani lokaci akan samu lokacin ana kiran sallah magariba, kare yakan yi haushi. To amma da dama wasu ba sa bincike akan me ma'anan wannan haushin da kare yake yi. To hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan kun ji kare yayi haushi ko jaki, ku yi ta'awuzi, ku nemi tsaron Allah, domin suna ganin abin da ku ba kwa gani. Ku nemi tsaron Allah, suna ganin abin da ku ba kwa gani. Jaki idan yayi kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga shedan ne. Shi ma lokacin da kare ya haushi alama ce ta ya ga shedan. Da haka sai ku yi ta'awuzi, ku nemi tsaron Allah subhanahu wataala. To sannan idan an kira sallah, me yasa kare yake haushi wani lokaci? Hadisi ne ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an kira sallah, shedan yakan gudu. Idan ya ji an kira sallah, ya gudu yana ihu yana ƙara. Idan ya gudu yana ihu yana ƙara, to wannan guduwan shi ke sa karnuka su gan shi har su ta haushi. Shine Annabi ya ce mu wato ainihin nemi tsari daga sharrinsa. To wannan haushin da shaiɗan ɗin da karen yake alama ce da yake nuna ya ga wato ainihin shaiɗan. To sannan jaki shi ma yana ganin shaidanu, suna ganin abin da ba ku gani. Amma akwai wasu maganganun da mutane suke yi, ko da yake kafin nan, idan shaiɗan ɗin ya aka kira sallah, da yake bai san kiran sallah, yakan gudu ya ta ihu sai an gama kiran sallan sai ya dawo. Idan ya dawo aka fara tada iƙama, in ji manzo Allah ya ce sai ya gudu. Idan ya gudu aka fara sallah sai ya dawo. To daga nan ne lokacin sai shaiɗan ya shigo cikin sallan ɗayan ku, ya sa masa waswasi, ya ɗauki hankalinsa, ya tuno mishi kaza, ya hararo mishi kaza, har ya zamanto mutum ma bai san raka'a nawa yayi ba kuma me yake a cikin sallah. Wanda galibi masallata suna fama da irin wannan matsalolin. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da ya ce mu riƙa gyara sahu, domin gyara sahu yana daga cikin abin da ke hana shaiɗan samun natsuwa wajen shigowa ya ɓata sallan bayan Allah. Sannan mai ahalari ya faɗa cewa ita sallah haske ne mai girma, salatu li salatu nurul azim. Aka ce in zaka shiga sallah ka kakkaɓe zuciyanka daga wato ainihin duniya da tunanin abubuwan duniya. Kar ka bar shaiɗan yayi wasa da hankalinka wajen ganin ya daƙile da kai wajen samun falala da rabo da lada mai yawa a cikin wannan sallar naka. Sannan akwai wasu maganganu da mata wasu mutane suke cewa idan kare ya haushi, to alama ne da ya ga mala'ika, kuma alama ne da yake nuna wani zai mutu a wannan lokacin. Wannan magana ba tabbas ba gaskiya a cikin ta, bata inganta ba. Me yasa na ce bata inganta ba? Saboda kasancewan ba wai kare ne yake ganin mala'ika ba. Abin da ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zakara ne yake ganin mala'ika. Idan ka ji kukan zakara, alama ce da yake nuna cewa ya ga mala'ika, sai ku nemi Allah alheri da subati a wannan lokaci. Amma shi kam haushin kare haushi ne da yake nuna cewa ya ga aljani ko shedan. To wannan lokacin kuma sai ku nemi tsari daga sharrin shedan. In kun ji kukan zakara, ku nemi alheri saboda ya ga mala'ika ne. In kun ji kukan jaki da kare, ku nemi tsari saboda suna ganin abin da ku ba ka gani. So da dama wani lokaci ma, musamman akan abin da ya shafi baƙin kare, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kashe baƙin kare saboda lalle shedan ne shi. To da yawa zaka samu baƙin kare yana zama shedan, ko kuma ya wato ainihin sifanta shedanu su rikida su zama baƙin kare, saboda ya fi musu sauƙi da siffanta da irin baƙin sifa irin tasu.
To sai sa ma'abota ilimi suka yi bayani akan haka, aka ce abin da ya shafi kare da irin kukan da suke lokacin da an kira sallah, to irin wayannan abubuwan suke faruwa. Allah ta'ala shi ya bama kansa sani da hikimar da yasa hakan ke faruwa tsakanin su. Amma magana da mutane suke cewa wai idan kai kukan kare alama ne na wani zai mutu, wannan ba gaskiya ba ne. Shedan suka gani, shedan in ya kira sallah kuma yana guduwa, in ya ga ka gama ya dawo. To wannan yana daga cikin abubuwan da mutane ya kamata su lura da shi akan abin da ya shafi haushin kare da kukan jaki, domin dukkan kukansu ma matsala ne. Kaga kaman jaki, Allah ta'ala ya zargi kukansa cikin Suratul Luqman da yake cewa wato ainihin wagdud min sautika inna ankaral aswat la sautul hamir. Wato kai kasa da muryanka, lalle mafi kyaman sauti shine sautin jaki. Duka irin wayannan abubuwan yana da kyau mu riƙa lura da su. Allah mai hikima ne da ilimi da basira a cikin sha'anin halittunsa. To don haka Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira. To shi yasa da dama za a ga idan shaiɗan ya ci galabar zuciyar wasu ta hanyar wasa da zuciyarsa a sallah, sai ka samu sallolin ba sa masa amfani kuma baya samun haske a cikinta. Ita kuma sallah tana haska zuciyar mutum ne, mutum zaka je yana sallah ma bai jin daɗin sallah. Ita kuma sallah idan ta haska zuciyanka ne zaka samu daɗi a cikinta. Saboda Allah ya ce wato ainihin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Lallai sallah tana hana alfasha da ambatan Allah mai girma, duka suna ana alfasha. To da dama zaka samu musulmi yana sallah amma bai san wato wayancan alfashoshi da yake bai daina ba, kuma hasali ƙara gaba suke, kuma in ana sallah yana kosawa a gama. To wannan shi ke nuna cewa babu hasken sallah a cikin zuciyarsa, kuma akwai alama ta munafinci da nifaƙa da wato ainihin matsaloli da ya tattaru da dattin zuciya a cikin zuciyarsa. Shi sa Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ke cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Lalle munafikai suna yaudaran Allah, amma fa a banza suke, kansa suke yaudara. Sun za su tashi su yi sallah, sukan tashi cikin kasala, sannan suna yi da mutane su gani, nan ko su ambaci Allah kuma ba su ambatan Allah da yawa. To duka wannan yana daga cikin sifa ta munafinci, shedan ya mallaki zuciyanka wajen wasa da ita akan abin da ya shafi ibadan Ubangijinka. Yana da kyau kowane musulmi ya lura ya tsara kansa, domin ita sallah tana daga cikin mafi muhimmin ibadan da Allah zai tambayi bayi akan ta ranar kiyama, kamar yadda ya faɗa a hadisi cewa farkon abin da Allah zai fara yin hukunci da ita ranar kiyama shine sallah. Wato idan ta yi kyau, sauran al'amuran ma alhamdulillahi za ka sha. Idan ba ta yi kyau ba, to lallai sauran al'amuran ma sun faɗi, don su ne ginshiƙan addini baki ɗaya, sallah. To don haka yana da kyau musulmi ya zamanto ya makansa ƙiyamun laili, ya riƙa sanin hikimomin Allah a cikin halittunsa da abubuwa wanda suka shafi addini. Da haka a nan zan iya tsayawa. Muna kwadaitar da mutanen da wanda suke bin wannan shafin da su danna subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun alherai da faɗakarwa da ilmantarwa. اللهم وفقنا على ما تريد وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وطهر أعمالنا من الرياء وطهر أعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغنينا بفضلك عمن سواك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أسألنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Allahumma ghafir lana wa liwalidayna walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an wa khassatuk. Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an wa khassatuk. Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an wa khassatuk. Ya arhamar rahimin, ya fa'alu lima turid. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال. السلام عليكم ورحمة الله.